Akan al'amarin jami'an tsaron jamhuriyar Nijar dai kafatanin ilahirinsu sai dai godiya tare da jinjina a gare su da kuma fatan Allah ya ƙara tsare su. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV, wacce a yau ɗin dai muna 28 ga watan Maris shekara ta 2025, inda muke ɗauke da wasu rahotanni da labarai, musamman ma irin raskwanan ayyukan wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali wanda ilahirin kafatanin jami'an tsaron jamhuriyar Nijar ke yi ba dare ba rana domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jamhuriyar Nijar ɗin. To a yanzu haka dai ɗauke muke da irin raskwanan ayyukan da suka yi na daban-daban na domin kwantar da tarzoma da kuma samun zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka shiga lunguna da kewaye domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda da kuma 'yan tada ƙayar baya wayanda ba sa so a samu zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin. Ilahirin da jami'an gwamnatin na ƙara tabbatarwa da al'ummar jamhuriyar Nijar suna tsaye tsayin daka domin tabbatar da zaman lafiya a jamhuriyar Nijar ɗin, kamar yadda za ku ji cikin rahotannin da muka haɗa muku a daidai wannan lokaci. Haka zalika ɗauke muke da saƙon ɗan uwa ɗan gwagwarmaya Muhammad Ataka bayan wani ibtila'i da ya afku a cikin wannan mako da ya gabata, wanda muke fatan Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya ji kan al'ummar musulmi ya kuma karɓi shahadar su a daidai wannan lokaci da muke gabatar da ibada mai alfani mai albarka, ibada ta watan azumin Ramadana, wanda muke fatan Allah ya karɓi ibadunmu ya kuma sanya waɗannan mamata a cikin Aljannatul Firdaus, ni'ima tare da rahama. Muna fata Allah ya karɓi shahadar su. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali daki-daki, dalla-dalla domin jin al'amuran da rahotannin da muka tanada muku. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi. Da wannan za mu ce ayi sauraro lafiya.
Jami'an tsaro na ƙasa na ci gaba da ƙaddamar da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk faɗin wannan ƙasar tamu Nijar. A cikin tsarin Operation Niyya wacce ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a dama ga kogin Isa. A ranar Talata 25 ga watan Mayun shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 1 na rana, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma a kan hanyar nan ta Kekere wadda ta haɗa babbar hanya Tera zuwa Yamai. A nan waɗansu 'yan ta'adda sun ma jami'an tsaro kwanton ɓauna, biyu bayan irin kwarewa ta jami'an tsaro wanda take yanke suka mai da martani, inda suka fatattaki waɗannan 'yan ta'addan. 'Yan ta'addan cilas suka gudu suka shiga daji suka bar waɗansu kayayyakin nasu na aiki. Kayan da aka samu sun haɗa da motuna guda uku da bindigogi guda biyu samfurin aka karan set da kuma sharjar cike da harsassai da kuma harsassai na wasu bindigogi wanda suka tashi kusan 180 da kayayyakin su wanda suke gudanar da aikin ta'addanci. A wannan yinin wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sa ido a yankin Tera, jami'an tsaro wanda aikinsu shine kaddamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali sun kashe waɗansu 'yan ta'adda guda biyu wanda aikinsu shine sa ido da kuma bibiya abin da jami'an tsaro ke yi, da suka yi gudu suka shiga cikin wani kogon ice kusa da ƙauyen Dumba. Washe garin Litinin 24 ga watan Maris shekara ta 2025 a yankin Tammu, biyo bayan aiki da wani sahihin rahoto na sanar da su cewa akwai wani kasuwar gumin dan ta'adda wanda ake nema, wanda ya hito ne daga makwabcin ƙasa Burkina Faso, yana a ƙauyen Tammu. Runduna ta jami'an tsaro ba ta wata wata ba, ta tura jami'an tsaro wanda suka je suka yi bincike kuma suka gano da wannan mutumin. Bai yi wata turjiya ba aka kama shi. Shi dai wannan mutumin an damka shi ne ga jami'an tsaro domin a yi bincike a kansa. A wannan yanki na Tammu, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na kariyar al'umma da kaddarorinsu a yankin Tammu zuwa Yamai ta ci karo da wani hari na nakiyoyi guda biyu, wanda dai nakiyoyin sun tashi, amma Allah cikin ikonsa ba su lalata komai ba kuma ba su halaka komai ba. Haka zalika jami'an tsaro sun gano wata nakiya ta uku wadda gano take da wuya, suka tarwatsa ita wannan nakiyar da aka ajiye akan hanyar Jangore domin kare dukkan wani ƙalubale. A yankin Toro da a cikin tsarin operation na sa ido da kuma bincike a ƙauyen Niyakire, rana ta 23 ga watan Mars, runduna ta jami'an tsaro ta kama waɗansu mutane guda huɗu, wanda wannan mutanen ana zargin su ne da aiki da wani gungu na 'yan ta'adda. Sun nemi gudu, inda kuma jami'an tsaro suka yi gaggawa kama waɗannan mutanen da kama kayayyakin da suke ɗauke, wanda ke tabbatar da cewa suna da hannu a kan sha'anin ta'addanci. A cikin jihar Tilaberi, yamma ga ƙasar mu.
Operation mai suna Almahaou, rana ta 23 ga watan Mars shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 9 na sahe, runduna ta jami'an tsaro ke gudanar da ayyukanta a yankin Yansan ta kama waɗansu mutane guda huɗu, wanda su waɗannan mutanen ana zargin su ne da aikin ta'addanci. Su da waɗannan mutanen sun nemi su ɗauki barauniyar hanya domin kauce magani na jami'an tsaro. Amma duk da haka jami'an tsaro sun gano su bayan halbi da suka yi na sama. Sun kama waɗannan mutanen, wanda kuma bincike ya nuna cewa suna da alamu aiki da wani gungu na 'yan ta'adda. Haka zalika an samu waɗansu kayaki tare da su wanda ke tabbatar da cewa suna da hannu a cikin gungun 'yan ta'adda, wanda kuma tuni wannan mutanen guda huɗu an damƙa su ne ga runduna ta jami'an tsaro ta gendarmerie domin a zurfafa bincike a kansu. Ranar Talata 25 ga watan Mars shekara ta 2025, kimanin ƙarfe 10 na sahe, wani gungu na 'yan ta'adda da ke gudanar da aikin ta'addanci tare da ƙungiyar nan da kira État Islamique sun kai wani harin ta'addanci a ƙauyen Moliya da kuma Sangara da ke cikin ƙaramar hukuma ta karkara Anzuru, inda suka zo akan motuna da dama. Su da waɗannan 'yan ta'addan da sun zo ga gari sai su tada hankalin al'umma, su sa wuta a gidaje, ƙona mahallai da kuma ƙona ƙaddarorin al'umma. Jim kaɗan jami'an tsaro suka samu labarin haka, take yanki suka zagaye wannan yankin domin kakkaɓe dukkan wani ɗan ta'adda da ke cikin wannan yankin bayan sun nemi gudu. Sakamako na farko, an samu mutum biyu farin kaya wanda suka rasu na ƙauyen Sangara. Haka zalika 'yan ta'adda sun kori bisashe da dama na wannan ƙauyukan guda biyu da suka harin ta'addanci. Jami'an tsaro na sanar da al'umma na wannan yanki idan Allah madaukin sarki ya yarda dukkan matakan da ya kamata an ɗauka domin ƙarfafa tsaron al'umma da ƙaddarorinsu na wannan yankin. Haka zalika za a kawo ƙarshen dukkan wani tsari na 'yan ta'adda a cikin wannan yankin. Dangance da haka, hukumomi na koli na wannan ƙasar na isar da ta'aziyyarsu ga iyalan wanda suka rasu, da fatan Allah gafarta musu. Haka zalika kuma suna tabbatar ma al'umma da tabbatar da tsaro da kuma kariyar su da su da kaddarorin su. A gabacin ƙasa a cikin jihar Diffa, biyo bayan wani sahihin rahoto da jami'an tsaro suka aiki da shi ranar 23 ga watan Maris shekara ta 2025, wata runduna da ke gudanar da aikinta a yankin Yebi sun aza hannu akan waɗansu kayayyakin cimaka da ake kaiwa mayaƙan Boko Haram da kuma mutanen da ke gudanar da wannan aikin. Haka zalika da kuma lalata kwale-kwalen da suke amfani da su a yayin safarar waɗannan kayayyakin nasu. Baya da haka, bayan tahiyar jami'an tsaro, mayaƙan Boko Haram sun kawo harin ta'addanci a wannan yankin, inda suka buɗe wuta akan waɗansu masu sana'ar kamun kifi da ke nan bakin kogi, inda mutum biyu farin kaya suka rasa rayuwarsu, inda tuni suran nan bayan Allah da suka rasu an kawo su ne a gidan likitan Bosso domin jami'an tsaro na gendarmerie su yi bincike a kansu, kana daga bisani a damƙa su ga iyalansu a ji a musu sutura. Hukumomi na kowane wannan ƙasar suna isar ta'aziyar su ga iyalan wanda suka rasu, da fatan Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu. Haka zalika gwamnati tana sanar da al'umma da cewa jami'an tsaro sun ɗauki dukkanin matakai na kakkaɓe dukkan wani tsari da kuma kawo ƙarshen 'yan ta'adda domin tabbatar da tsaron al'umma da kuma ƙaddarorinsu. A cikin jihar Damagaram, runduna ta jami'an tsaro mai lamba 3 a daren Litinin zoke wayewar Talata 25 ga watan Maris shekara 2025, kimanin ƙarfe 1 na sahe, wata runduna da ke gudanar da ayyukan da na sintiri da kuma sa ido a ƙauyen Kilakina, bayan aiki da wani sahihin rahoton da samu na wata mota wadda ke ɗauke da wasu kaya na 'yan sarande. Bayan bincike da kuma tabbatar da gaskiyar maganar, jami'an tsaro sun nemi aza hannu akan wannan motar wadda ke ɗauke da kayan sarande wanda suka haɗa da miyagun ƙwayoyi, amma direban bai yarda ba sai ya nemi gudu da motar a yayin biyar da jami'an tsaro suka masa. Shi dai direba ya aiki da kura da kuma irin duhun da ke da kwai, ya bar mota ya gudu. Wannan motar an same ta, a cikinta an samu miyagun ƙwayoyi na tramadol kusan 50,000 da wasu miyagun ƙwayoyi wanda kira pregabalin guda 60,000. Da motar da kayan tuni an damƙa su ne ga runduna ta gendarmerie territorial na Gure domin a yi bincike a kanta. Haka zalika jami'an tsaro na ci gaba da binciken wannan dajin domin gano direban da kuma aza mishi hannu domin tabbatar da kayan da motar nawa ne. Ya ku yan ƙasa yan Nijar, jami'an tsaro na ƙasar mu na ci gaba da kira zuwa gare ku, ku ƙara ƙarfafa kawo goyon bayan ku domin tsaron wannan ƙasar ta ta Nijar. Goyon bayan ku zuwa ga jami'an tsaro shi ke ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa na tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankalin ƙasar mu Nijar. Can wallahi na nan buɗe a duk lokacin da kuka ga wani abu wanda ba koyar da shi ba, to kal ku yi wata wata, ku kiri jami'an tsaro akan lamba 40 40, ku kiri jami'an tsaro na Gendarmerie National akan lamba 40 00, ku kiri jami'an tsaro na Garde Nationale akan lamba 280, ku kiri jami'an tsaro na Police National akan lamba 83 83.
Jama'a barkanmu da safiya, barkanmu sannan mu da kishirwa.
Daidai wannan lokacin na san abin da ake ciki, ba za na sake bayyana ba. Ana cikin kishirwa sosai a jamhuriyar Nijar. Waton kun ji murya ta ma jama'a. Waton murya ce wadda a karye take. Saboda a matsayina na ɗan Nijar, Mohamed Ataka, wannan shirin da nake yin sa, ina yin sa ne a cikin ɓacin rai wanda baya da iyaka. Idan kuna tune, a shekaran jiya ranar Subdu da na yi filin Mu Lura Mu Gane, idan kuka lura waɗanda suke da fahimta sun ji ni na faɗi. Labarin nan da aka bada na mutane 'yan uwanmu musulmi da ke sallah a cikin masallaci a jihar Tilaberi aka zo aka kashe su. Na samu wannan labarin a daidai lokacin da nake filin shirin Mu Lura Mu Gane. Idan kuka koma baya za ku ji ni inda na ce kawai za a tardo mutane suna sallah suna cikin masallaci, mutane a kashe su. Na samu labarin a lokacin. Amma ga yanda na saba a ranar Subdu ban bayyana ba, ban tabbatar da haka ba. Amma na yi tsokaki kaɗan a bisa kan wannan. Na dakata kwana ɗaya biyu, na ji wannan mummunin labari. Mummunin labari inda a yau musulmi zai zo ya kashe musulmi. Wannan duka to kashi zai fadakar da mu, ya tada mu da kwana. Duk da irin ɓacin rai da baƙin cikin da muke da a zaman ta'aziyar da muke a daidai wannan lokaci inda aka kashe mana 'yan uwa 44 a cikin masallacin suna sallar Juma'a, a cikin kuma mako na ƙarshe na wannan muhimmin wata mai albarka na Ramadana. Idan kai ɗan Nijar ne, kana ƙamnar ƙasar nan, ba abin ka yi guda ba ne, ba abin da za ka yi amfani da shi ba ne ba, saboda ka tashi ka nemi gyaran wata fuska. Daga bakin wannan ranar ta Juma'a, al'umma 'yan Nijar sun gane cewa mutanen da kuke gani a bisa kan babur suna da rawani da kuma wata tuta baka wadda aka yi rubutun Muhammadiyya a bisa kanta, wanda suke kirari a kowane lokaci suna cewa Allahu Akbar. Su ne suka kewaye masallaci inda al'umma musulmi suke ibada suna sallah Juma'a, su zo su kashe su. Kuma a lokacin da suke babbaka musu kartusai suna cewa Allahu Akbar. Jama'a, abin da muke ciki a yau a Nijar abu ne wanda ya kamata ya tilasa mana mu duka mu haɗa kanmu. A kwanakin nan a cikin talabijin malamai da almajirai al'umma sun huto sun bayyana wanda suka karanta Ƙur'ani cewar musulmi baya wannan aiki, cewar kuma wannan bayin Allah aljanna za su. Mu abin da ya mana saura a yau ɗaya ne, mu san da cewa ba 'yan jihadi ba ne suke yaƙi da mu. Kuna ji kulliyomin turawa suke cewa le jihadist, haka suke cewa jihadist, wai 'yan jihada. Wata jihada ce ta ce ka zo ka kashe musulmi yana sallar Juma'a a masallaci.
Wannan shirin da nake yin shi a yau a cikin ɓacin rai ne, a cikin kuma abu ne da ya sha mani kai. Kun ji muryata ma ba na da ƙarfin yin sama saboda kawai alkawali ne kaya ya kasance tilas ne a ranar Laraba ku ji wannan filin na tokashi. Tun ranar Juma'a da na ji wannan al'amari na rasa abin da ke mana daɗi. Musulmi ka zo ka kashe musulmi a cikin masallaci yana sallar Juma'a. Kuma yau ku ce mana ba ma yaƙi da Turawa, ku ce mana a yau ba ma yaƙi da munafukai waɗanda yau wannan abin ya nuna cewa ku tsaye da cewa wai bandi. Idan ka ce bandi ne muke ake ba wani al'amarin bandi ba ne ba. In ka ce bandi, bandi ka ba shi ma matsayi, saboda bandi mutum ne mai fasikanci, mai shan ƙwaya, yana shan giya, yana iskanci, yana abin shi ne ake cewa bandi, yana iskanci, yana abin ababe, shi ne bandi. A bar cewa ma sai da bandi. Wannan mutane ne kawai wanda Turawa suka girka suka tsara, wanda Turawa suke ba albashi saboda su zo su kashe 'yan uwansu. Amma kuma na fidda shakka a lokacin da suke wannan al'amari sai an sa musu ƙwaya, sai sun sha ƙwaya, sai an fidda hankalinsu a cikinsu. Yanzu ku gafarce ni saboda a yau ba ni ba ne ba, saboda ka rasa ɗan uwanka ɗan a ƙasarka 44 a cikin masallaci. A lokacin da muke gwagwarmaya muna kokowar tabbatar da kwanciyar hankali a ƙasarmu, yanzu mu ne farar hula ma ake kama hari. A lokacin da muke tsammani a'a 'yan sanda ake nema, sojoji ne ake nema saboda suke da bindiga, ba bawan Allah ba wanda ya zo ya yi ibada abinda Allah ya ce ka zo ka yi, a zo a kashe. Allah Ubangiji ya tsine ma Turawa. Allah Ubangiji ka tsine ma ƙasar Faransa. Allah Ubangiji ka kawo ƙarshen mulkin wannan makirtaccen Macron. Allah Ubangiji ka tona ma wannan mutanen asiri. Allah Ubangiji ka ba sojojinmu da 'yan sandanmu ƙarfin tarwatsar da waɗannan. Kuma a daina rufe mana fuskokinsu idan aka kama su. Kulliyomin aka kama su sai a gwada mana a ce an kama mutum 10, mutum 15. Za mu maika su a Gendarmerie Nationale su yi shari'a. Nous allons les remettre au service compétent pour la suite des enquêtes. Wace irin enquête ya kamata a yi ma munafiki? Wace irin enquête ya kamata a musu? Duk wanda kuka kama ku bar rufe mana huskarsa. A yau duk wanda aka kama bisa kan al'amarin wannan ta'addanci, dan Allah dan Annabi a kashe. A tsaye da cewa a'a an kama su guda 10 suna da la'aka da 'yan terrorist, suke ba su renseignement, suke kai musu essence da sauransu. A'a, za mu maika su ga gendarmerie ta yi enquête. Enquête kin mi za a yi? Wannan enquête kin ita ta kai mu inda muke. Mu tsaye da yin wani enquête, mu tsaye da yin wani enquête. Wanda aka kama da hannunsa, wanda aka kama da cewa yana goyon bayan wannan mutane, yana tare da su, menene wata enquête da za a yi saboda Allah da Annabi? An zo an kashe mana bayan Allah guda 44 a masallaci. Jama'a, kusan ina nake? Billahi, a lokacin da nake wannan shirin a yau ban so in yi shi ba, amma saboda daraja da na baku, saboda alkawali ne, na san yau 'yan ƙasa suna saurare na, bai kamata ba in shiru.
2 ne ina ta nazari, ina ta tunani, ina ji ana ta faɗi. A tsaida. On va les remettre au service compétent pour la suite des enquêtes. Wani irin enquête a tsaida? No, abin ya kai inda ya kai a yau. Kafin in wuce wannan shafin, ina kira gare ku 'yan uwa. Muna cikin ƙasa wadda duk duniya take kira mu ƙasa matalauciya. Muna cikin ƙasa wadda a da ba a yi tsammanin ina muke ba. Yau ne aka san muna da ƙasa. Kuma Allah ya sa a yau da muka samu gwamnati, muka samu magabata wanda suka tashi tsaye. Abin ya ja mana baƙin jini. Ya ja mana baƙin jini na masu ƙarfi. Su ne Turawa. Za su yi amfani da kowace hanya suka iya domin su kawo mana tashi, domin su mana ɓanna a ƙasar mu. Dan Allah, dan Annabi, ‘yan uwana ‘yan Nijar, magana ce nake. Dan Allah, dan Annabi, ‘yan uwana ‘yan Nijar, mu haɗa kanmu, mu so juna, mu so juna, mu kama ma wannan bayan Allah da ke wannan ƙoƙari. Kafin in rufe wannan shafin na ɗaya, ina kai godiya ga ƙasashe guda uku na duniya wanda suka kawo mana gaisuwar ta'aziyya, wanda suka ce sun yi Allah wadda da wannan kashin da aka mana. Su uku ne kawai fa. Su ne ƙasar Turki, ƙasar China da ƙasar Rusi. A ƙarshe mun ji ƙasa ɗaya a ƙasar Afirka, ita ce ƙasar Misra, Egypt. Su ne kaɗai suka yi Allah wadda da wannan abin da aka ma jamhuriyar Nijar. Ku gafarce ni, a yau shirin baya da armashi saboda idan ana cikin al'amari irin wannan sai haƙuri. Allah shi kan musulmi. Allah Ubangiji ya rahamce su. Iyalinsu Allah Ubangiji ya ba su haƙuri. Waɗanda suka ji rauni Allah ya ba su lafiya. Kuma sojojinmu, 'yan sanda, Allah Ubangiji ya tsare ku. Mun ji labarin cewa kun ɗauki matakin cewa za ku tarwatsar da waɗanda suke wannan banna. Allah ya sa an yi haka. Jama'a, kuna bisa kan filin tokashi.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.